Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane kusan miliyan 5 ne za su iya ƙara fuskantar matsananciyar yunwa a Sudan. Tsohon mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ya ce ba zai mara wa Donald Trump baya ba a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba. To bayan da Najeriya ta sanar da buɗe dukkan iyakokinta da jamhuriyar Nijar, shin ko me ya kamata Nijar ɗin su yi?
Shi wannan ciwon na glaucoma na hawan jinin ido ciwo ne wanda yake lalata jijiyar take kai sako, wato can cikin ƙwaƙwalwa. To akwai ciwuka da suke taɓa wannan jijiyar. To amma
To za ku ji ƙarin bayani kan hukumomin lafiya na duniya da suka ware don ranar 10 zuwa 16 ga watan Maris ɗin kowace shekara a matsayin makon tunawa da cutar glaucoma nan gaba a cikin shirin. Muna kuma tafe da filin Gane Mini Hanya. To amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Shugaban hukumar jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa mutane kusan miliyan 5 ne za su iya ƙara fuskantar matsananciyar yunwa a Sudan cikin 'yan watanni masu zuwa saboda yadda ake ci gaba da gwabza ƙazamin rikici a ƙasar. A cikin wata takarda da ya aika wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Martin Griffiths ya ce yanzu haka mutane sama da miliyan 18 ne ke fama da ƙarancin abinci.
Mr. Griffiths appealed for the parties to the conflict to urgently allow the delivery.
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Griffiths ya yi kira ga dukkan ɓangarorin masu rikici da juna da su ba da damar shigar da kayan agaji cikin ƙasar. Tsohon mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ya ce ba zai mara wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump baya ba zaɓen da za a yi a watan Nuwamba. Mr. Pence, wanda ya kawo ƙarshen yaƙin neman takararsa a watan Oktoba na shekarar da ta gabata, ya ce bai kamata matakin nasa ya ba kowa mamaki ba. Ya ce ya ɗauki matakin ne saboda wasu tsare-tsaren Trump da bai gamsu da su ba da kuma bambancin ra'ayi na siyasa. Alƙalin da ke shari'ar Donald Trump a jihar Georgia ya yi watsi da buƙatar da aka shigar gabansa ta haramta wa lauyan da ke gabatar da ƙara ci gaba da jagorantar shari'ar. Alƙalin ya ce mai shigar da ƙara na yankin Fani Willis zai ci gaba da kasancewa cikin shari'ar.
All these delays plays into Donald Trump's strategy, which
Wakiliyar BBC kenan take cewa wannan wani tsari ne na Donald Trump na tsawaita lokacin shari'a har zuwa bayan kammala zaɓen shugaban ƙasar Amurka. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa samamen da Isra'ila ke shirin kaiwa a birnin Rafah zai jefa mutane cikin bala'i. Stéphane Dujarric ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya amince da shirin mamayar Rafah ta ƙasa, inda ke da masu gudun hijira sama da miliyan. Mr. Netanyahu ya ce sojojinsa na Isra'ila sun shirya kwashe farar hula daga birnin. A wani yunƙuri na nuna haɗin kai, shugabannin Jamus da Faransa da Poland sun amince da tallafawa Ukraine da makamai a yaƙin da take da Rasha. Bayan wata tattaunawa da suka yi a Berlin, shugaban Jamus Olaf Scholz ya ce za su yi haɗin gwiwa wajen taimakawa Ukraine da makamai masu dogon zango.
I think what this meeting really boiled down to was that kind of show of
Wakiliyar BBC kenan take cewa wannan tattaunawar da suka yi ya ƙara fito da irin haɗin kan da ƙasashen ke da shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda watakil wasunku suka ji a cikin labaran duniya cewa tsohon mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ya ce ba zai mara wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump baya ba a zaɓen da za a watan Nuwamba. Mr. Pence, wanda ya kawo ƙarshen yaƙin neman takararsa a watan Oktoba na shekarar da ta wuce, ya ce da hankali da tunaninsa ba zai mara wa Trump baya ba. Ga dai ƙarin bayani tare da Muhammad Annur Muhammad.
Shi dai Mike Pence ya yi biyayya ga Donald Trump ta shugaba da mataimaki a lokacin da suke mulki tsakani da gaskiya kafin su faraka su samu saɓani shekara 3 da ta wuce, a lokacin da Mr. Pence ƙememe ya ƙi buƙatar mai gidan nasa ta yin watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na 2020. A maimakon haka, Mike Pence ya amince da nasarar da Joe Biden ya samu.
Tun daga nan suka ƙulla, Donald Trump da magoya bayansa ba su yafe wa Mr. Pence ba akan wannan abu. Tamkar cin amana ne.
President Trump demanded that I choose between him and the Constitution.
Pence kenan yake cewa shugaba Trump ya nemi da in zaɓi tsakanin shi da kundin tsarin mulki. Na zaɓi kundin tsarin mulki, kuma a koda yaushe zan yi.
And I always will.
A wata hira da tashar talabijin ta Fox News, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce kada wani ya yi mamakin cewa ya ƙi mara baya ga Mr. Trump. Ya ce ya yanke wannan shawara ne ba wai kawai akan abubuwan da suka faru shekara 3 da ta gabata ba. Lokacin da 'yan gani kashenin Trump suka mamaye ginin Majalisar Dokokin Amurka suna kira da a rataye Mike Pence. Ya ce ya yi hakan ne saboda gagarumin bambancin manufa da ke tsakaninsa da Donald Trump. Tsohon shugaban na Amurka ya samu tarin masu mara masa baya a makonnin nan, waɗanda suka haɗa har da tsofaffin masu hamayya da shi, kamar gwamnan Florida, Ron DeSantis, wanda a baya Trump ya kira shi da mara ƙwarewa kuma matacce a siyasa.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yayin da Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen tunawa da makon cutar hawan jinin ido ta duniya glaucoma, ƙwararru na ci gaba da ƙarfafa gwiwar al'umma da su riƙa zuwa asibiti ana duba lafiyar idon su lokaci zuwa lokaci. Hukumomin lafiya na duniya sun ware duk ranar 10 zuwa 16 ga watan Maris ɗin kowace shekara a matsayin makon tunawa da cutar mai haddasa makanta don wayar da kan jama'a game da yadda cutar ke kama ido da lalata shi. Bayanai dai na cewa duk cikin 'yan Najeriya 20 waɗanda shekarunsu ya kama daga 40, to akwai mutum guda mai ɗauke da cutar ciwon ido ta glaucoma. Dr. Usman Mijin Yau Abubakar ƙwararren likitan ido ne a jihar Kano, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Shi wannan ciwon na glaucoma na hawan jinin ido ciwo ne wanda yake lalata jijiyar take kai sako, wato can cikin ƙwaƙwalwa. To akwai ciwuka da suke taɓa wannan jijiyar. To amma ɗaya daga cikinsu shine wannan ciwon na glaucoma, yana wato kamar rarake wannan jijiyar ne, kamar inda za ka samu kamar sari yana cin kara, to haka yake, zai riƙa rarake ta a hankali har ya lalata ta gaba ɗaya, ya zama ta ƙeƙeshe, ta bushe, ta zama wato ba ta da aiki. So duk saƙon da mutum ya kamata ya gani na gani ya lalata abin da zai sa mutum ya gani kenan, ba tare da ya sani ba.
Me yake kawo wannan lalacewar jijiyar idon haka?
Masana sun ce abubuwa ne da yawa. A taƙaice dai ba gama sanin me takamaiman abin da yake janyo ciwon ba, amma akwai abubuwa da aka alakanta da shi. Shine misali kamar wato manyanta, kamar mutum ya kai shekara 40, ko abin da ake cewa family history, wanda akwai gadon abun ana gado, yana yawo a cikin jini, wato yana bibiya a cikin jini, ana samun wannan. Akwai wanda suke ɓangaren baƙaƙen fata, duk da yana fitowa fararen fata. Akwai kuma wasu sinadarai abubuwa da ake wanda tunda akwai mata 'yan jinjiraye, to akwai sinadaran abubuwan da suke a cikin ruwan ido wanda suke hana wato ruwan idon ya wato ya riƙa wucewa, sai ya janyo pressure, sai ta taru a cikin idon wanda za ta lalata wannan jijiyar.
Wato Wato sai ya jawo kamar ruwan ba zai iya gudana ba kenan.
Ruwan ba zai iya gudana, ai ruwan kaman tafiya yake, kaman shiga yake, yana wucewa, yana shiga cikin jiki, daga ido ya koma can cikin system ɗin jikin mutum, kuma wani yana ƙara tsatsafowa, yana ƙara shiga system ɗin jikin, ba wanda ya shiga cikin jikin ba shi ba ne ke dawowa, tsatsafowa wanda ke ƙara ɗigawa cikin idon.
Juyawa yake?
To wannan ruwan ne yake taruwa, tunda ita shi idon ka kundutu ne, in ka sa ruwa ka danne shi kaman ka matsa, to wannan pressure ɗin zai danne sai ya lalata ita wannan jijiyar ta kan yi.
To ta yaya mutum zai gane yana da wannan larura ko kuma yana kan hanyar kamuwa da ita?
Ita lalurar kala-kala ce. Akwai wacce mafi akasarinta kusan kashi 70 daga ciki wata ake cewa primary open angle glaucoma, ita ba a gane ta hankali har ya zo tsakiya, sai ya zo ƙarshe ne tsakiya shine sai ganin sai ya ɗauke. To mafi akasarin mutane ba su ma suna da wannan ciwon ba. So haka zai ci gaba da cin idon yana lalatawa a hankali hankali. Wani lokacin akwai wanda ake samu ana ce mai kamar emergency, kamar Acute angle closure glaucoma wani ɓangare ne shi ma na wannan glaucoma din, yana zuwa da alamomin emergency. Za ka samu mutum idonsa ya yi ja, yakan iya kama ido biyu ko ido ɗaya, yana ruwa, idon haske ya dame shi, zafi, ciwon kai, ciwon ido, ga baya son haske, sannan wani lokacin yakan kai ga hadda ma amai, yana ganin kamar bakan gizo in ya kalli hasken fitila ko kwai ko rana, wanda in ba ɗau mataki da gaggawa ko mutum zai iya makancewa.
To kamar ta yaya mutum zai gane akwai wani abu da zai mutum zai riƙa yi lokaci zuwa lokaci don ya riƙa kula da idonsa?
To yana da kyau mutum ya riƙa zuwa a duba idonsa. In son samu ne mutum ya zo akalla wata shida shida, to amma in saboda yanayin gari da kuma yanayin abubuwa, so za a iya zuwa ko da sau ɗaya shekara ne a duba.
Amma dai ana warkewa?
Eh, shi in abin da ake cewa warkewa, rage damejin idon ake yi, sai ga mutum ya kai shekara 100 a raye, jijiyar gaba ɗaya bata lalace ba.
Kamar likita, na ji kuna ƙarfafa gwiwar mutum ya riƙa rufe ido ɗaya ya buɗe ɗaya, shi me muhimmancin wannan?
Yawwa, wannan tun a gida mutum zai gane ko yana gani ko baya gani. Za ka iya rufe idon guda ɗaya ka kalli kaman kalanda kaman tsawon mita 6, ka duba kana iya hango mutum. To kaga in ka kana iya hango mutum ko kana iya irgen hannu sama da tun wancan lokacin, to za ka cewa akwai yiwuwar ganin ka kana gani. To amma in ka ga kana rufe wannan kaga baka gani tun a gida, to ka san akwai matsala.
Dr. Usman Mijinyawa Abubakar kenan, ƙwararren likitan ido a jihar Kano da ke Najeriya. To makonni 3 kenan tun da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yankin yammacin Afirka wato ECOWAS ta ɗage dukkan takunkuman da ta ƙaƙaba wa ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali da kuma Gini. Kwanan nan kuma Najeriya ta bayar da sanarwar buɗe dukkan iyakokinta na ƙasa da na sama da ke tsakaninta da jamhuriyar Nijar. Amma duk da haka har yanzu iyakokin na ci gaba da kasancewa a rufe. Sanata Muhammad Ali Ndume, mai wakiltar kudancin Borno kuma mai tsawatarwa a Majalisar Dattawan Najeriya, yana ganin dole ne ƙasashen biyu su hanzarta bin matakan duk da suka kamata don ganin an buɗe kan iyakokin. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Shekaran jiya wancan shugaban kasa ya fidda wani sanarwa kuma wanda director of press nashi ya aiwatar akan cewa shugaban kasa yana kira da duk hukumomi cewa a tabbatar da cewa an buɗe boda ɗin nan. To muna fatan akan cewa zumunci da mutuncin da yake tsakanin kasashenmu na West Africa za a sake farfado a da ko kuma a dawo da shi.
To amma a ganin ku me ke kawo jinkiri ko jan kafa wajen buɗe kan iyakan nan ta tsakanin Najeriya da Nijar?
E, bayan da aka yi wannan, aka ɗauki matakai na sa musu takunkumi, kai kana da sani akan cewa an yi ta cece kuce wanda gaskiya ni ma ban ji daɗinsa ba. Don duk wani abun da zai faru ko ya shigo tsakanin musamman a Najeriya da Nijar ba abu ne wanda za a dinga zuwa gidajen yada labarai ana kai ruwa rana ana furce-furce wanda ba kyau ba. Dukkan mu yan uwa ne, ko yaya aka yi ba a iya raba Nijar da Najeriya musamman. A wannan sabon dangantaka na tsakanin Nijar, Mali da Burkina Faso abu ne ba wai ba kyau ba, amma ba zai fi dangantakan da musamman Najeriya da Nijar take da shi ba. Kuma ina son gaya ma a yanzu a ƙasar Afirka ma ina jin Najeriya da Nijar ne suke da wani abun da ake kira Nigeria and Niger Joint Commission. Haɗin gwiwa na kuma tattalo da abin nan.
To me ya kamata a yi kenan daga ɓangaren Najeriya?
Abun da ya kamata a ɓangaren Najeriya an fara shi, saura kuma na Nijar su ma su fara. Shi shugaban kasa ya yi niyya akan a shirye yake ya zo na ya saura a samu zama sulhu da maslaha.
To kenan me ita jamhuriyar Nijar ya kamata ta yi?
Abun da ya kamata Nijar ta yi yanzu shine su ma su buɗe kofansu. Ina kira ga shugabannin Nijar su ma su kai zuciya nesa, kamar yadda ɓangaren ECOWAS ma sun kai zuciya nesa sun ce a janye takunkumin. To kaga sai a ce to a yi haƙuri yanzu daga nan yaya muka yi.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya. To wani sabon rahoto na watan Fabrilun da ya gabata da kamfanin nan na harkar tsaro da tattara bayanan sirri na Beacon ya fitar ya nuna cewa an samu sauƙin kashe-kashe a Najeriya.
To a wannan karon watan biyu, to da muka hada da alkaluman watan ɗaya, sai muka ga cewa a dukkan biyu, wato dangane da mace-macen, an samu ragi na yawan waɗanda suka rasu, an samu ragi na kashi 30.23 a cikin ɗari kenan. Satan jama'a kuma don karɓar fansa an samu ragin raguwan kashi 9.9 a cikin ɗari.
To sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a ta Kabirin ce ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa tsohon mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ya ce ba zai mara wa Donald Trump baya ba a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba. To yanzu kuma sai filin gane mana hanya. Masana harshe da al'ada sun bayyana irin mahimmancin da adabi ke da shi ta fuskoki da dama wajen ginin rayuwar al'umma. Adabi ya zama wani tubali da kowace al'umma ke tunƙaho da shi da zai taimaka masu sanin inda suke da inda suka dosa. A shekarar 1933, Turawan mulkin mallaka a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Rupert East sun ƙirƙiro wata gasa da ta kai ga samar da littattafan adabi na farko a harshen Hausa da suka hada da Ruwan Bagaja da Gandoki da Shehu Umar da sauransu. Duk da yake ba su ne littattafan Hausa na farko da aka fara samarwa ba, amma dai sun zama harsashin yaduwar rubutaccen adabi a harshen tun daga wancan lokaci. Daga baya kuma an samu sauye-sauye da suka kai ga raguwar karance-karance tsakanin al'umma, abin da ake kallo da babban koma baya a fannin na adabi. Filinmu na gane mana hanya na wannan makon, Zubairu Ahmad ya yi hira da Farfesa Bello Daudun Bada, malami a sashen nazarin harshen Ingilishi da adabi na Jami'a Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto, wanda ya ƙarin bayani kan mahimmancin adabi da kuma irin ƙalubalen da yake fuskanta a yanzu.
To watan kasan shi adabi kusan zaka iya cewa mutane na iya ba da fassara ta yi daban-daban, amma dai abin da ke tabbaci shine wani abu ne wanda yake yana ba da hoto kusan na rayuwa ta al'umma tai da kuma yanda suke zamantakewarsu, yanda suke hulɗarsu da sauran al'umma, abin da ya shafi dukkan kusan rayuwarsu. Da farko za ka iya cewa adabin baka har ka kawo ga rubutaccen adabi. Ya danganta daga ina ne ka fito, wane ɓangare na duniya kake. Fassara ce da zai zo ma wanda ke nan yana iya bambanta da kuma fassara ce wadda za ta zo ma wanda ke China ko kuma wanda ke America. Kwarai da gaske, amma dai hoto ne wanda ya shafi rayuwa ta al'umma domin ya ƙunshi rayuwar gaba ɗaya, ya ɗauko ta ya aza kana ganin ta wani bi za ka ta yi mamaki cewa wannan abin kamar shina maganar rayuwata ni kai na kaka aka yi suka sa abin da rayuwata take ciki.
Wato dai ya ƙunshi gaba ɗaya da al'adu da komai na ɗan adam.
Ya ƙunshi komai na ɗan adam, watan da yanda zamantakewa te take, abincin shi, wurin da yake zaune, tunanin shi, al'ummar shi, karatunsu da duk irin waɗannan abubuwa daban-daban ya ƙunshe shi. Shi yasa yake da bambanci da tarihi. Domin shi tarihi yana magana ga abin da yake lalle ya faru, za ka iske dukansu suna magana abin da ya shafi al'umma. Hausawa ne a wajen wata ƙabila ne, ga yanda yake gare su. Yana taɓa rayuwarsu, yana nuna su ga yanda suke. Shi yasa idan ka dubi ko kafin Turawan mulkin mallaka su watsu cikin ƙasashen Afirka, sai da suka yi ƙoƙari suka gano adabin baka na ƙasashe daban-daban, sai da suka gano ta hanyar adabin baka ɗinsu suka gane cewa wani irin tsari za su iya aza musu. Shi yasa ka ga ƙasa irin Najeriya, sai ka iske ƙasa guda ce amma tsarin tafiyar da mulki na mallaka daban yake da ƙasashen Inyamurai da kuma wanda yake da ƙasashen arewacin Najeriya. Domin bokon bai wa da zama ba, balle harshe za a yi rubutu da makamantansu. To ko da ma aka yi rubutun shi ma, ai su ne suka fara yin rubutu su faɗi nasu ra'ayi yanda suke ganin mu. To mutanen mu kuma su ma suka yi karatun suka ce a'a, abin da kuka faɗi game da rayuwar mu kun kai shi ne daga nesa, ku kuna waje. Amma mu a 'yan ƙasa mu muka girma muka tashi a nan, mun san abin da muke ciki. Don haka za mu fara rubuta namu littattafai na adabi waɗanda za su faɗi rayuwar mu, su ba da hoton rayuwar mu da wanda muke da makamantansu, wanda akwai gyara da yanda kuka ci.
Su.
Su baƙaƙen fata, misali 'yan Afirka da suka soma rubutu ko kuma su taskace bayani a matsayin rubutaccen adabi, akwai wani tsari da suka hau ko mizani wanda yake koyar da kyawawan al'adu ko kuma hanyoyi, musamman tsarin mulki da sauran al'adunsu da yake ya saba mana Turawa?
Watan kasan rubutun farko da Turawan suka yi game da ƙasashe na Afirka bayan sun yi mulkin mallaka sun zaunu, kafin su ma 'yan Afirkan su ƙware ga karatu cikin harsunan da aka yi musu mulkin mallaka har su fara rubutu. To da suka fara karatu sai suka ga irin littattafai waɗanda Turawan da suka zo Afirka, wasu suka daɗe a Afirka, wasu kuma suka ɗan yi zama na ƙaramin lokaci. To amma duk da haka sai zan su rubuta littattafai game da adabi na Afirka.
Lokacin da su Turawan mulkin mallaka suka shigo nahiyar Afirka, waɗanne irin littattafai ne suka rubuta game da nahiyar?
A cikin waɗannan littattafai akwai irin su kaga Mr. Johnson wanda irin su Joyce Cary suka rubuta. Akwai kuma irin Heart of the Matter wanda Graham Greene, babban marubuci ne na Ingila, shi ma ya rubuta. Akwai kuma irin Heart of Darkness wanda kuma Joseph Conrad ya rubuta. To duka waɗannan in ka duba marubutan Afirka na farko suka ce littattafan ba su ba da hoton rayuwarsu ta gaskiya ba. Domin sun ba da kamar hoton rayuwarsu cewa mutane ne waɗanda ba su da al'adu na gari, sai da mulkin mallaka ya taho shi ne ya fara shiryar da su suka fara sanin abin da al'ada. To kaga su kuma da suka fara nasu rubuce-rubuce sai suka ce a'a, ko da kuka taho muna da namu al'adu, illa al'adunmu ba su kai ingancin yanda kuke son su ba. Don haka shi yasa sai suka yi rubutu. In ka duba, ka dubi irin rubutu irin ka dubi irin Kenya, littattafai kamar irin waɗanda Ngugi wa Thiong'o ya fara rubuta, irin wanda suke ce ma The River Between, shi ya daidai da irin ana Afirka ta Yamma irin wanda su Achebe suka rubuta wanda yake ce ma Things Fall Apart shi ma. To kowane kaga yana ƙoƙari ya ba da cewa a'a, in ka duba kuma inda Faransa ta yi mulkin mallaka, ka duba irin littafin da Hamidu Kane ya rubuta wanda suke ce ma Ambiguous Adventure, wanda shi ma nuna cewa a'a, ko da Turawan Faransa kuka zo nan kun iske mu da al'adunmu kuma masu kyawu. Don haka magana cewa kun ishe ba mu da al'adu, to ba haka abin shi ke ba.
Farfesa, da farko ka yi bayanin cewa adabi wani madubi ne da ke nuna rayuwar al'umma, wanda al'umma kan yi amfani da shi don auna mizanin yadda za su tafi da rayuwarsu. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mai saurari da zai taimaka ƙara fahimtar muhimmancin shi adabi kansa?
Kusan adabi yana tafiya tare da al'adar mutane na kowace ƙasa. Shi yasa kake ganin ƙasashe irin su China, irin su Rasha, ba su bari adabin da ya fito daga irin ƙasashen Turai na Ingilishi da na Faransa da Amerika haka kawai su shiga cikin ƙasashensu. So suna da littattafan adabi da lalle lalle ba su barin su shiga cikin ƙasashen saboda tasirinsu ga yaransu matasa, ga al'adu irin nasu da suke son su riƙe suna da bambanci. To kuma haka su ma ƙasashen na Turai da irin su Amerika akwai littattafai waɗanda za su fitowa daga irin ƙasashe na adabi irin na su China da irin su Rasha, waɗanda su kuma sai sun tace ƙwarai da gaske, saboda adabi yana duba kowane fanni na rayuwa na ɗan adam. Fanni na mulki ne, shari'a, kimiyya, fanni ne na kowane iri. Shi yasa a ƙasashe kana gani irin nasu na Turai za su yi talla cewa marubuci ne wanda ya suna, littafin shi zai fito gobe. To za su daɗe suna talla zai fitowa. To idan safiya ta waye za ka iske a gidajen sai da littattafai da jaridu layi ake yi ana jira a saya wannan littafi. Suna da wannan ƙwarai da gaske saboda muhimmancin adabin. Ai idan ka dubi ko rubuce-rubuce irin wanda su Shakespeare suka yi, kana gani in kana son ka san yadda Ingila ta sha tafiya da masarautarta da irin gwagwarmayar da an ka yi da sarakunan da canje-canjensu duka, in kana son ka sani ka karanci littattafan Shakespeare. Ko da baka zo Ingila ba kana iya gane inda ake da inda an ka tasamma da irin ci gaban da za a samu. Duka adabinsu ya tattauna akan wannan, wanda zai iya baka ka gane cewa ga firaminista wanda yake zaɓe ne ake yi, kuma ga sarki ko sarauniya a Ingila. So ga kowane a zaune, amma kuma iko shi na ga firaminista, shi adda iko, amma kuma ba shi fara aiki ko da an zaɓe shi sai lalle sarki ko sarauniya sun tabbatar da shi, sun ba shi takardar kama aiki. Sun yi su lokacin da suna ganin sarki shi a komi, shi adda ikon komi, shi a riƙe da baitul mali, shi a riƙe da majalisa, shi a riƙe da masarauta. To kuma har sun ka fara cinkan cewa za a waye gari a kai ga irin haka. Ka san ɗaya daga cikin marubutan adabi abin da ke gare su kenan. Shi yasa in ka dubi Girka da kuma Romawa, ai sai suka ce marubutan adabin har dai irin masu rubutun Poetry, watan waƙe. Annabawa ne, saboda suna ganin irin kaihin tunanin da ke gare su, su yi rubutu su cinka wani abu na shekaru da shekaru da zai zo. To kuma sai su yi rubutu sai ka iske abin nan ya zo. To sai da na baya suka ce musu a'a, marubutan suna dai kallon abin da ke faruwa a cikin al'umma. To shi yasa babu ɓangare na rayuwa wanda adabi bai taɓa ba. In dai kaga kana son ka san al'umma da tunaninta da irin ƙarfinta, to sai ka karanci adabinsu. Shi yasa ko waɗanda suka yi mulkin mallaka duk duniya, ai ba su yi wargi ba da ƙoƙari su tattara adabin waɗannan wurare da yawa domin su gane mutanen kahin su horma mutanen, waɗanda za a horma da yaƙi ne nan take, ko waɗanda za a horma da lalama ne, ko kuma a'a, mutane ne waɗanda suna ansa canje-canje in sun gane su. To duka sun gano wannan ta hanyar adabinsu.
A shekarun baya a ƙasar Hausa an samu marubuta mashahurai kamar irin su marigayi Dr. Abubakar Imam, wanda ya wallafa littafai fitattu, daga ciki akwai Magana Jari Ce ta ɗaya zuwa ta uku, da irin su Abubakar Tuna Mafara da kuma su marigayi Nuhu Bammali, waɗanda ana ganin littafan nasu sun yi tasiri wajen nuna al'adun Hausawa da kuma matakai na tsafta da sauransu. A yanzu wani yanayi ko matsayi adabi yake a ƙasar Hausa?
Wata a waɗancan lokuta arewacin Najeriya suna da wata cibiya wadda a gare su, wadda ke ƙoƙarin ta ƙarfafa mutane su yi rubutu. To kuma suna zaƙulo mutane su sa su yi rubutu. Wasu su ma ko da fassara ce na wasu hikayoyi za su yi. Amma dai wannan cibiya da Nola ne suke sunanta, akwai ta, tana ƙoƙartawa ana sa mutane suna rubuce-rubuce. Kuma in an duba za ka ga cewa a wannan lokaci an samu ci gaba mai kyau, mutane na karatu, kuma akwai rubuce-rubuce da yawa, sannan akwai ɗakunan karatu ana sa mutane. Waɗannan littattafan suna tasiri akan tunani na mutanen arewacin Najeriya. To amma daga bayan nan an shiga cikin wani yanayi mawuyaci wanda shi ma fa ta hanyar adabin da ba namu ba ya ɗora cin muna. Domin duk abubuwan da kake gani ko ga waya ko ga gidan rediyo ko ga gidan talabijin da sauransu, ai duk magana ce aka bi har yanzu ta haka na al'adun suna shigowa. To wannan ya shafi rubuce-rubuce. In ka lura sai aka karkato akan rubuce-rubucen littattafan soyayya. Ya zan suka kasuwa suka ja. Rubutu irin wance ne wanda ke ilmantar da mutane, ke ƙara mutane, sai ya karanta. Amma a da za ka ga mutum da kai ne zai sa kuɗi ne saya Magana Jari Ce, kuma ya ƙare na ɗaya shi sa kuɗi ne sai na biyu, in ya ƙare sa kuɗi ne sai na uku. Sannan ya tambaya kuma ina ake, ina Ruwan Bagaja, ina menene, ko wane da kuɗin shi zai zo ya saya. A hali yanzu ko kuma ɗakunan sayar da waɗannan littattafai yau, in shi a sana'a ka ba za ka ci abinci ba. So da yawa mutum zai yi karatu ya ƙare, ka tambayi shi littafi nawa ka karanta, za ka iske cewa a'a, bai karanta ba. A da sakandare kaɗai a nan arewacin Najeriya, ko littattafai na adabi har na Turanci, za ka iske mutum kafin shiga sakandare ya karanci littafi ya hi 100. Sannan kuma a da sakandare ɗin za a fara aji 1 zuwa 3, in an kai aji 3 sai a raba, masu yin kimiyya su yi kimiyya, masu yin sauran abubuwa da ba kimiyya ba sai su yi. To sai ka iske ko masu yin kimiyyan kowa kana gani ne riƙe da littafi na adabi. Ya shi sa ganin ko lokacin su Tafawa Balewa, shekara ta fi 50 da rasuwarsu, in suna magana da harshen da Turawa suka zo da shi, za ka ta mamaki ina suka koyi Turanci. In ka ji su Sir Ahmadu Bello suna yi nan baya bayan ga, in ka ji su Tunau Mafara da makamantansu duka, Allah shi gafarta musu, za ka ta mamakin cewa ina suka koya. To saboda adabi na waɗannan harsuna suna karatun su ƙwarai da gaske.
Da yake babu wani abu da za a iya cirewa a cikin adabi rayuwar ɗan adam ta tafi daidai, musamman al'ada. Za ka ga cewa ƙasashe irin su Sin da Turai da Amurka suna riƙe da al'adunsu a ɓangaren abinci da suturarsu da ma gine-ginensu. Shin mu yanzu a nan ƙasar Hausa wani mizani za a yi ɗora namu al'adun da za a ga cewa sun tafi daidai da adabinmu?
To shi wannan lalle lalle duk wanda bai san inda ya hito ba, to ba zai gane inda yake ba. Wanda bai gane inda yake ba, ba zai yi tunanin gobe ba. To shi yasa inda duk ka bar al'adarka kowane iri ne, ai shi yasa duk wanda ka yi da bacanishe in ka iske shi, duk da abinci ne har bisa bai canza abinci ne ba, bai canza yanayi ne na sa sutura te ba. Amma in don ci gaba na duniya ya zo har cikin wata. To haka kuma in ka zo ka ga bature na Ingila ko cikin Turawa gaba ɗaya na ƙasashen Turai, to in ka ga na Ingila za ka ga sha'anin suturar shi, sha'anin kunya te, sha'anin wayewa te da hulɗa te kuma shina da bambanci Da Turawa na su wurare. To shi yasa babu mai barin al'ada ta ya iya ci gaba. In dai ka bar al'ada ka, baka iya ci gaba.
Wato wannan maganar taka kamar ta yi wani ƙarin haske idan ka ɗauki waɗannan marubutan guda biyu, kamar shi Alhaji Abubakar Imam da kuma William Shakespeare, wanda ɗan asalin Birtaniya ne, rubuce-rubucen su sun mai da hankali ne akan sarakuna na ƙasashen. Kamar shi Shakespeare ya rubutu da yawa akan Macbeth, waɗanda ana ganin al'adu ne na sarauta na ita Birtaniya.
Ai duk rubutun Shakespeare in ka duba yana magana matsaloli waɗanda canje-canje da sarauta ta kuma samu ƙwarai da gaske. Tasirin sarauta da son sarauta da kuma guri irin wanda ɗan adam yake da shiya, wanda tunani ne yaushe nima sai na kashe sarki sannan zan iya hawan sarauta, ko zan iya jira har ta Allah ta ɗauki sarki. To irin wannan tunanin da irin rawar da matan su ke takawa ƙwarai da gaske. In ka dubi irin Macbeth, ai kana ganin matar shi ta taka rawa ga irin matsaloli duk waɗanda ya samu ga ƙoƙarin cimma guri na sarauta ɗin. To kuma ko ba an kai ga sarauta ɗin ba a zauna lafiya ba. To amma mafi yawan kuma za ka ga littattafan suna ƙoƙari su ba da hoto ne na rayuwar wasu sarakuna da suka wuce. To lalle lalle in dai ba ku karatu adabin mutane ko da iri ne, ba za ku san su sosai ba. Ku san su, ku san al'adunsu, ku san tunaninsu, ku san abin da suke ƙoƙari su shirya har ma a irin gaba. To in ba ku karatu adabinsu za ku samu cikas nan.
Farfesa Bello Daudun Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo kenan. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Ahmed Wakili ya haɗa ni da ku. Sunana Rabi'atu Kabarinka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.